Yan uwa, barkamu da sake saduwa a sabon bidiyo. A yau na zo muku da wani application wanda yake da matuƙar amfani, wanda zai taimaka ma ta kusan kowane hanya a cikin wayarka ta Android. Wannan application kai tsaye yana da amfani akan wayar Android kaɗai, banda masu amfani da iPhone. So ba tare da ɓata lokaci ba, idan wannan shine sabon zuwanka wannan channel tawa, ka daure ka danna mu alamar subscribe da liking, sannan ka share ɗin bidiyon. Kai tsaye mu shiga cikin bidiyon.
Kai tsaye za mu shiga cikin Google Play Store domin mu ɗauko wannan application ɗin wanda zan nuna muku. Kai tsaye idan muka shigo Play Store, za ka zo gurin search ne inda nake nuna muku ɗin nan, sai ku rubuta Electron. Gashi nan na nuna, sai ka danna nan gurin install ɗin nan. Muna danna install, application ɗin zai ƙoƙarin ya je installing ɗin kansa. Wannan application kafin ya gama install yana da matuƙar amfani akan duk abin da ya shafi wayar batirin wayarka. Ma'ana zai taimaka maka da bayanai da abubuwa da dama wajen kula da batirin wayarka. Kamar yadda kuke gani, ga hoton yadda application ɗin yake. Wannan shine kusan 'yan sample na hotunansa. So yanzu yana gama install, kamar yadda kuke gani, za mu danna open ɗin nan mu shiga cikin application ɗin. So wannan shine abin da zai fara fitowa. Za a sa ma hello a nan, sai a sa swipe misali to get started, sai ka danna kawai haka, ka shafa haka. So kana dannawa za ka gani farko kana shiga cikin application ɗin yana buɗe, za ka ga wannan bayanin. Ma'ana nan gurin gashi na an sa battery health, ma'ana lafiyar batir. Zai sa ma bad ko good ko worse ko makamancin haka. Amma anan abin da ya sa a batirin wayata, ma'ana good, lafiya kalau batirin yake. Sannan abu na biyu a daidai nan gurin da kuke gani gashi, shi kuma zai sa ma capacity na batirin, ma'ana girman batirinka, idan 4,000 ne ko 3,000 ne ko 1,000 ne, za ka gani ta nan. So shine. So za mu ci gaba kamar haka. Nan gurin kuma shine idan ka danna nan za ka iya sa dark mode idan kana so, idan kuma baka so sai ka bar shi kawai a haka, sai kai gaba. So idan ka shiga cikin application ɗin farko, za ka iya danna wannan gurin, gashi nan an sa collaborate, gashi nan kuna gani. Idan ka danna wannan collaborate ɗin, zai baka wasu cikakken bayani da suke cikin nan gurin, ga su nan, na ɗaya da na biyu da na uku da na huɗu har zuwa ƙarshen waɗannan abubuwan: discharging, power usage, sample, charging, polarity measurement da sauransu. So kai tsaye za mu danna wannan collaborate ɗin, gashi nan mun danna nan gurin, kun ga ya danna ya nuna mana done. Kun ga anan ya sa mana wayar bata caji a nan gurin, da kuma sauran yadda batirin yake ƙarewa nan gurin kenan da sauran abubuwa. Nan ma ya kuma ƙara ba mu asalin girman batirin wayarmu. So wannan shine. Kawai sai mu zo mu danna done ɗin nan, gashi nan muna dannawa. So kawai sai mu danna OK. To a nan idan muka daɗa shigowa cikin application ɗin kai tsaye, za ku ga wasu ƙarin bayanai a nan. Kun gani, zai faɗa ma misali real time, ma'ana percentage ɗin batirinka yadda yake. Sannan kuma zai nuna ma zafin, ma'ana temperature na batirinka. Nan kuma gashi nan capacity ɗin ne, da kuma yanayin abubuwan da duk wani bayani dai da yake cikin batirinka zai bayar ma. Sannan nan gurin gashi nan an sa battery scale, har asalin misali tsawon so nawa kana caja batirinka, ka caja ya zama zero, ma'ana wayarka ta mutu ba caji, ka kuma cajawa so nawa kai, gashi nan zai faɗa ma. Gashi nan nawa idan na shiga za ku ga a nan ya nuna na yi caji aƙalla so 100, ma'ana na caja wayata ta cika, na cire da sauransu har so 100. So wannan shine application ɗin. Idan ka zo nan ma guraren nan gashi nan za ku ga wasu bayanai ne za ka kuma gani a nan idan ka danna da nan gurin duk gashi nan. Duk abubuwa ne wanda suke masu matuƙar muhimmanci, duk suna cikin wannan application ɗin. So shine idan ka tashi ka ɗauko shi zai burge ka, zai taimaka ma wajen yin abubuwa da dama da sauransu. So wannan shine ƙarshen bidiyon mu.